Manzon tsira alaihi salatu wassalam shekara 1445, wanda ya daidai da 19 ga watan uku miladiya 2024. Barkamu da saduwa a wannan safiya na Talata daga wannan masallaci mai albarka, masallacin Umar bin Al-Khattab da ke unguwar Sarki Amina, jihar Niger. Har yanzu muna ci gaba da karatu a cikin suratu An-Nazi'at. Suratun Nazi'at ko suratu, ku tuna min, suratun Nazi'at ko suratu Wan Nazi'at. Masha Allah, tabarakallah. Idan muku manta ba, a jiya Ubangiji madaukakin sarki ya faɗa mana wani hoto daga cikin hotunan da za a haska a ranar tashin alkiyama. Za a zo da wuta a bayyana ta a fili, wanda da baka ganta ba to yanzu zaka ganta. To amma mutane za su rabu gida biyu a duniya. Daman can akwai 'yan duniya, akwai 'yan lahira. To duk ɗan duniya wanda ya reni duniya, a kanta ya soyayya, a kanta ya bayar, a kanta ya hana, a kanta ya dariya, to ranan ido zai rena fata, domin kuwa Allah ya mai alkawarin jahima. Amma wanda ya zama ɗan lahira, ya hana wa ransa soye-soyen zuciyarta, ya taka mata birki, alkawarinsa da Allah shine aljanna. Allah ya sa muna ciki. To daga nan sai Ubangiji ya ɗauko irin tambaya ta ƙure da kafirai suke yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam game da alkiyama. Sai ya ce:
يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها.
Ubangiji ya ce: yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha. Suna tambayarka. Me suke tambaya? 'Anis sa'a, game da tashin alkiyama. Ayyana mursaha, yaushe ne tabbatanta, yaushe ne aukuwanta, ran yaushe. Malin ya ce ai mata wusuluha wa wuqu'uha, yaushe ne za ta iso, yaushe ne za ta auku. Allah ya yi gaskiya, ya ce khuliqal insanu min ajal, an halicci mutum da san gaggawa. A'a, abin da aka ce zai faru to ka jira faruwanta mana, tunda zai faru, menene na gaggauto da ita? To amma su ba suna wannan tambaya ba ne don su yi imani, suna tambaya ne a babin ta'annuti, a kunyata annabi. Shi yasa sai a faɗa masa bakar magana, a ci mutuncinsa. So in ya jawo shi kenan ya gaya wa ubangijin nasa, ubangijin ya yi fushi da fushinsa, ya turo kiyama kowa ya mutu. Ta amma ba su san Allah yana da ƙa'ida ba. Kafircin kafiri bai canza manufar Allah, kamar yadda da'a mai da'a bai jawo manufar Allah, abin da ya niya shi yake subhanahu wataala. Sai Allah ya ce fima anta min dhikraha, ai kai annabi ba ka da wani alaka game da ambatan alkiyama, ba ka da wata masaniya. Ai lasta fi shay'in min ilmiha wa dhikriha, kai ba ka da wani sani game da alkiyama da ambatan alkiyama. Inna ma ya'lamuha Allah subhana, Allah kaɗai bar wa kansa sani. Shi yasa ka duba hadithu Jibril, dogon hadisin nan da Imam Nawawi ya kawo a Arba'un Nawawiyya, hadisin Umar dan Khattab, wanda mala'ika Jibril ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi doguwar tattaunawa, ya tambaye shi musulunci, Annabi ya bashi ansa, ya tambaye shi imani, Annabi ya bashi amsa. Ya tambaye shi ihsani, Annabi ya bashi amsa. Amma da aka zo game da alkiyama, sai maza Allah ya ce da shi mal mas'ulu anha bi a'lama min as-sa'il. Wato yadda wanda ya zo tambaya yake so ya sani game da alkiyama, to wanda ake tambaya daidai suke da mai tambayan. Yadda ka san baka sani ba, ni ma ban sani ba. Abu ɗaya Allah ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da yaushe ne za a yi alkiyama. Alkiyama za a yi ta ranar Juma'a a sa'a ta ƙarshe. To wace Juma'a? Ta wace shekara? Ta wani wata? Ubangiji ya bar wa kansa sani, ko mala'iku da suke makusantansa wallahi ba wanda ya sani. Shi yasa Allah madaukakin sarki zaka ji yana ta faɗa yana cewa yas'alunaka ka'annaka hafiyun anha qul innama ilmuha inda Allah qul innama ilmuha inda Allah walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Sai dai kawai alamomi da Allah ya sanar shi da Annabi sallallahu alaihi wasallam game da tashin alkiyama, amma ran yaushe yaushe za a yi, Allah ya bar wa kansa sani. Da aka Allah ce ila rabbika muntahaha, izuwa ga Ubangijinka muntahaha, ilimin yaushe alkiyama za ta tsaya yake tikewa. Ai muntaha ilmuha, tikewar sanin yaushe ne alkiyama yana ga Allah. Fala ya'lamuha ghayruhu, wanda ba Allah ba ba wanda ya sani. So Allah ya ɓoye a bassa. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake cewa la ta'tikum illa baghta, alkiyama ba za ta zo muku ba sai kwatsam. Wani ya tafi kasuwa, wani ya tafi gona, wani yana bacci, wani yana shanti, wani yana cin nama, wani yana ta sheke dariya. Wallahi kawai alkiyama za ta zo, kawai ma'aunin rayuwar za ta canza. Wato zuwan alkiyama 'yan uwa wani irin sur'atun ha'ila, wani irin gaggawa ne mai kiɗumarwa wanda ɗan adam bai taɓa ganinsa ba. Misali a ce ta faro daga bangon duniya ta China, to da faruwanta da tsakiyar duniya da ƙarshen duniya duk a lokaci ɗaya abin zai faru. Kai baka ga misali da girgizan ƙasa da ake faɗa ba? Girgizan ƙasa fa bala'i ne wallahi. A cikin sakar motsawa haka da za ta yi, motsawa haka za ta yi. In ka ga gudun abin, in kana kallon yadda na'ura ta ɗauki abin, wallahi abin zai nuna maka lallai Allah abin tsoro. So Allah zai tashi duniya ba zato ba tsammani, kuma dole watan wata rana war haka ɗan aljanna yana aljanna, ɗan wuta yana ɗan wuta. So kaga duk wayannan ababe na kai shiri ne. Shi yasa duk daɗin duniya barka ji abin da Allah ya ce wa annabi, ya ce inna ma anta munziru man yakhshaha. Kai aikinka munziru, mai yin gargaɗi ne, mai yakhshaha, ga wanda yake tsoron alkiyama. Ubangiji madaukakin sarki ya ce abin nan, Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wama yudrika la'alla sa'ata qarib. Sai ce me? Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha wal ladhina amanu mushfiquna minha, mushfiquna minha. Yasta'jilu biha alladhina la yu'minuna biha, waɗanda ba su yi imani da lahira ba su suke gaggawan tazo tazo tazo. Amma wallazina amanu, wanda suka yi imani, mushfiquna minha, wallahi suna cike da tsoro. Wa ya'lamuna annaha alhaq, kun wallahi sun san alkiyama gaskiya ce. Jama'a, alkiyama tashi hankali ne fa, khafizatur rafi'a. Ranan alkiyama waɗanda ake ganin su ne ba kowa ba, su ne ƙasƙantattu, su ne wulaƙantattu, su ne wanda ba a jin maganarsu, a ranan su ne a sama. Waɗanda ake ganin su ne wata tsiya a duniya, a ranar alkiyama su ne a ƙasa, wulaƙantattu, faɗaɗɗi. Haba jama'a, ka zauna ka kwanta ka yi ta bacci da ido biyu, ka bar bakinka ka yi ta faɗan abin da ka ga dama.
Ka sake wa idanka kai ta kallon abin da ka ga dama. Wallahi ƴan uwa, dole mu yi tanadi. Shi yasa duniya gidan jarabawa ce. Kuma bari ka ji ayan ƙarshen nan yadda zaka san duniya banza ce. Allah ce ka annahum yawma yarawnaha, kai ka ce ranan da su za su ga alƙiyamar. Ka dubi duk daɗe wanda aka yi, lam yalbathu illa ashiya. Duk daɗe wanda aka yi a duniya ba su daɗe ba face wani sa'a na maraice, au duhaha, ko wani sa'a na safiya. Kamar misali a ce daga bullowar rana zuwa ƙarfe 10 ko 11, ka shekara 80 ko ka shekara 100, in alkiyama ta zo duk wannan daɗewar kamar minti ɗaya kai. Wa yawma taqumu sa'a yuqsimu al-mujrimuna ma labithu ghayra sa'a, ghayra sa'a. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ba mu labari, yake cewa yawma yunfakhu fi sur wa nahshuru al-mujrimina yawma idhin zurqa yatakhafatuna bainahum illa labithtum illa 10. Allah ce nahnu a'lamu bima yaqulun idh yaqulu amsaluhum tariqa illa labithtum illa yawma. Wato a ranar tashin kiyama duk waɗanda suka bi duniya, suka yi wa duniya hidima, suka gina duniya, wallahi ran da alkiyama za ta tsaya. Wannan abin ya dame mu da ƙarar da Allah. Wannan yana daga cikin abubuwan da yake zame mana matsala. Basiru, shi za a koyi saitin nan ne. Ku tuna ma abin da nake faɗa, kaga matsala ta kenan. Allahumma salli, Allahumma salli. Yawa, Ubangiji madaukakin sarki ya ce ranan da za a busa ƙaho a tashi duk masu laifi, za a tashi masu laifi idansu yadda kasan an kaɗa bula, jajazir, fuskansu baƙi, a tsakaninsu suke tattaunawa. Kai, yanzu buga ma a kiyama duk daɗe wanda muka yi a duniya, kwana 10 fa muka yi. Allah ashe yana jin su. Yace nahnu a'lamu bima yaqulun, ai mu mun san abin da suke faɗa. In yaqulu amsaluhum, wanda ya fi su hankali kenan a cikin su ya ce kai, ba kwana 10 muka yi a duniya ba, kwana ɗaya ne. Haba jama'a, kan wannan duniya kake bata kanka lokaci? Aljannar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ce za a zo da wanda ya fi kowa shan wuya a duniya, kowa ya fi kowa wahala, amma dan aljanna ne. Sai a mai tsome a cikin aljanna irin shiga ka fito. Sai Allah ce a tambaye shi, ka taɓa shan wahala a rayuwa? Sai ce wahala bai san ta ba. Shi a rayuwarsa bai san bai taɓa wahala ba, tsome ɗaya ba. Haba jama'a, shi yasa kaga a irin wannan rayuwa da ake yi, kar ka yadda ka yi da girgiri, kai baka ci duniya ba, kuma kai ka ƙi ka nemi lahira. Yanzu ku dubi irin wannan rayuwa, an mai da kai mabaraci, kana ta murna za a raba palliative, kai ko kunya baka ji? A cire muku subsidy bayan da ba ku roƙon kowa, yanzu a zo wai ana ɗaukan buhunhunan abinci da kuɗi ana baku, kai mahaukacin ina ne? Wallahi Allah ya isa, wallahi Allah ya isa, kuma ba masu illa iyaka duniyar da muke ciki ne malaman Allah sun kare, sai ‘yan kaɗan ka gaya wa kowa, har malamin kana ciki, ka ƙyale su kawai. Malaman Allah wallahi tallahi ba sa nan. So in ka sake za a yi maka sakiya, ka kalli kowa daga nesa. In kana kusa za ka iya gyarawa ka gyara, in ba za ka iya ba fita. Wannan duniyar takaitacciya ce, ƙararriya ce, kuma ka sha hurumanka, abincinka a rubuce yake. Ba shegen da ya isa ya ɗauka maka abinci, ka je na gaya maka wallahi.
Allah zai iya jarabtar ka da abin da ya so ya jarabce ka, amma wannan ba shi ke nuna cewa ba za ka rayu ba. Amma ba wanda ma bai san mutuncin kansa ba wallahi irin ɗan Najeriya, ɗan Najeriya ma ɗan Arewa. An zo an mai da mu mabarata, an cire subsidy, kuma wai an zo wai ana ba mu tallafin rage raɗaɗi. An ce tsiraru ke cinye subsidy, sai da aka cire sai muka gane ashe mu ne tsirarin. A yanzu kowa ya gane, yanzu mu ne tsirarin, mu muke cinye subsidy. Wani ɗan jarida je yake cewa billahi lazi in ba dan an dawo ma da subsidy nan ba, billahi lazi da mai ya kai 1,500. To ya kai 10,000 mana. Iyayen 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 mu a mota suka yi tafiya, ba ma tafiya da kafa. Ka isa ka hana mu kafa, ka isa ka hana mu ci, sai me? Hawa mota necessity ne, abin da kai necessity ne, dole ce ta sa ake yin wasu abubuwa. Kaga dama baka faka ta, ayin ka jiki gudu sa gudu ne bai zo ba. To amma ni abin da nake kiran bayan Allah, kar ka yadda ka yi biyu babu, a ci da gumanka, kuma ka yadda a ci da gumanka, ka ƙi bautar Allah, ka ƙi tsarewa Allah doka, kuma a je lahira kana cikin wanda za a jibga. Wannan wace irin asara ce? Duk abin da ya maka zafi dan uwa, tashi kai nafila raka'a biyu, tara zuciyarka, yi magana da arhamar rahimin. Wallahi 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 Allah ke juya duniya shi kadai. Allah ke bayarwa, Allah ke hanawa, Allah ke ɗaukakawa, Allah ke kaskantawa. To amma matsalar shi ne dukkan mu mun raja'a ga duniya. Ku bar su su ji da kayan nauyinsu, ku daina zage-zage. Ba ka ce sai ka yi gwamna ba, ba ka ce sai ka yi shugaban ƙasa ba. Akwai ranar ƙin dillanci, sai ka yi bayani. To yanzu kai ka zo ka zauna ka zage shi, ka aibanta shi, ka ce kaza, ka ce kaza, ka rarrage masa, ƙyale su da kayansu. A sha ti mai kauri lafiya, a sha wutar lantarki lafiya, mu kuma mu sha zafi, mu sha sauro. Sha faro faranka ka ce alhamdulillah, akwai ajiyan da ya maka ko a nan ko a can. Saka duniya kaga yanzu kaga duniya kenan. Wannan ayan ka ce ka annahum yawma yarawna lam yalbathu illa ashiya. Duk tsawon dadewa da aka yi a duniya, ranar da alkiyama za ta tashi, wallahi tallahi za su ce ba mu zauna a duniya ba face maraice, kamar daga bayan la'asar zuwa faduwar rana, duk tsawon zaman duniya kenan. Au duhaha, ko kuma hantsinta, kamar daga fitowar rana zuwa lokacin hantsi. Shine malai ce illa qadara akhir naharin awwala aw qadara duha alladhi yali tilka al-ashiya. Wato ba mu daɗe a duniya ba face gwargwadon ƙarshen yini ko farkon yinin, ko gwargwadon hantsi.
Da fada da shawara ubangijinsa ya masa, amma kuma ya zo ya karanta. Daman ya ce ni alƙur'ani an umarce ni ne fa in faɗa, ni na faɗa, ba ni na karzo man ba. Kuma abin da zai nuna maka haka, yanzu misali ka ɗauki qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas, qul huwallahu ahad. Allah ne ya ce da shi, ce ne Allah ɗaya ne. To ba sai ce Allahu ahad ba, amma sai da ya faɗi kalman ƙul, ka ce ƙul a'udhu bi rabbil falaq, sai ya ce a'udhu bi rabbil falaq, amma sai da ya ce ƙul a'udhu bi rabbil falaq. Ƙul ya ayyuhal kafirun, sai ya ce ayyuhal kafirun, amma sai da ya ce ƙul, ka ce. Shi aka ce mai kace, amma sai ya ce ka ce, saboda wahayi ne. Wahayi ne, abin da Allah ya umarce shi ya faɗa shi yake faɗa. Wannan sura mai albarka ta sauka ne akan wani talaka wadda ake kira da suna Abdullahi ibn Ummi Maktum. Makahu ne, mutumin Makka, ya musulunta da dadewa. To wata rana manyan Qurayshawa sun zo suna tattaunawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, su Utba, su Abu Jahal da sauransu. Annabi na musu bayanin musulunci, kuma bisa dukkan alamu kaman hankalinsu ya karkato. Shi kuma annabi yana kwaɗayin su musulunta, saboda manyan gari ne, su ne masu ulil halli wal aqd, su ne masu kullawa, su ne masu warwarewa. Da haka idan aka sami manyan gari suka karɓa addinin nan, to ko shakka babu mutane da yawa za su shiga musulunci. Wasu ai sun gane gaskiya, amma suna tsoron ubannin gidansu, suna tsoron ukubar da za su iya fuskanta. So shi kuma wannan Abdullahi ibn Ummi Maktum makaho ne. Da aka ya taso da sandansa yana zuwa, yana zuwa, yana zuwa, yana ya Rasulullah arshidni, ya Rasulullah allamni mimma allamaka Allah. Shi annabin na so da Allah kai mun wani, sai annabi ya daura fuska, sai ya kauda fuskarsa. To su kuma daman yan renin wayo ne. Kuma ko a yanzu zaka ga ai akwai haka, mai kuɗi baya son talaka ya zo kusa da shi. Eh, yanzu idan suna mu'amala da wani malami, amma galibi talakawa ke zama da shi, to za ga idan suka zo za a yi ƙoƙari a kora ku, ko ba haka ake ba? Eh, za a yi ƙoƙari a kora ku saboda ga mala'u sun zo. Ko ba komai dai ba za su tashi fi sabilillahi ba, ko ba haka ba ne? Masu mulki za su ji gidan malam dan Allah su tashi kawai a ce sallu alal nabi, an kai sallu alal nabi, su kuma za su aji. So kaga idan irin su Basiru na gurin, ai akwai matsala saboda sa ido. Eh, ka san kuɗi al'aura ne, kuma ba haka ke ba, tsaraici ne. So ka kada ido ya gani, ido guba. Allah ka yafi mana. Kai jama'a, rayuwa akwai wahala, kuma babu abu mafi mai wahala irin ka zama wai mai wa'azi, saboda wallahi sai an jarabce ka. Ka ji na ce maka wallahi sai an jarabce ka. Allah ka yafi mana. So shi wannan makaho bai san annabi na tare da wa'annan ba, shi kuma annabi na ta kakkau da kansa dan kar wa'annan su gudu. So ganin haka shi kuma bai san abin da ake ciki bai na annabi kai mun bayanin shari'a, kai mun bayanin kaza, annabi na kau da fuska, ya daura fuska kuma. To ƙarshe dai wa'annan manyan arnan daman ba arziki tare da su, ba alkhairi tare da su, shi yasa Allah bai ba su musulunci ba. Shi yasa ƴan uwa ku lura da kyau, duk mutumin da kaga ya mutu arne a duniya, billahi alazim la ilaha illa huwa, Ubangiji sai da ya karanta zuciyarsa from A to Z ya gane babu wani alkhairi, da haka ba zai taba bashi musulunci ba. Ai sun rayu da annabin, sun ga annabin, ba su suka sa masa al'aminu ba. Qur'ani ne ya sauka kira annabi al'amin, kafirai suka samu shi, kafiran Maka. To amma wannan bai amfanar da su ba. Saboda haka sai suka tashi suka yi tafiyarsu. Shi kuma annabi sai ɗaura fuska ya juye baya, kawai sai ga aya. Allah ya ce abasa. Ka dubi wani ladabi ya jama'a, mu koyi ladabi game da annabi. Ya ɗaura fuska, madadin a ce abasta, Abasta wa tawallaita, sai aka ce abasa, ya ɗaura fuska, wa tawalla kuma ya juya bayansa. Shi wanda ake da shi ya gane saƙon. Shi yasa Allah, ka dubo wani abin mamaki a Qur'ani, waɗanda suke zuwa wurin annabi su ba da hanzarin ƙarya dan ba za su je yaƙi ba, da ka zo sai annabi ce je ka, Allah ya fi maka, yi maka addu'a. Sai Allah ya ce wa annabi afallahu anka lima azinta lahu. In ka gane usulubin larabci da Qur'ani, inda an ce wa annabi lima azinta lahu afallahu anka, wallahi da abin yawa annabi girma. Sai da aka ce an yafi, yanzu ban da laifi ko? To amma me yasa ka yafi, me yasa kai musu izini? Me yasa kai musu izini? Amma da an ce da shi me yasa kai musu izini, kaga yanzu to maka nake yi, sai kuma na ce to an yafi, amma dai sai da na tuhume ka, amma yanzu sai na ce na yafi maka, amma me yasa kai kaza? Kaga me yasa kai kaza bai da tasiri a magana. To ka dubi ladabi, abasa wa tawalla. Idan ya zamana Ubangiji yana da iko yayi magana da kowa yadda ya ga dama, saboda bayinsa ne, halittarsa ne, amma Ubangiji yana mutunta annabi. Bai ce da kai da shi ka ɗaura fuska ka juya baya, sai ya ce ya ɗaura fuska wata walla kuma ya juya bayansa. Saboda shi wannan Abdullahi ibn Umm Maktum ya zo kawai yana ce allimni ya Rasulullah, arshidni ya Rasulullah. Annabi shi kuma yana irin ya dan dakata ya samu ya gama da wannan makawo. Ka san makawo, ku ya haƙuri, Allah ya sa dai ba makawo a nan, ba su da haƙuri, ko ba haka ba ne? Ni na abin da na going through ne a irin wannan abu, bai da haƙuri. Ko wani malami cikin malaman musulunci, shi ka'idarsa sunan shi ne yake kwanta mu, shi in ya zo darasi ko motsi kai saboda masifa, ga ilimi ga ilimi ga masifa, da kai ka dan matsa sai ji kalli inda aka yi motsi sai tofa muku kaki. To in kai dan gayu ne kai fushi, kai kadai ne malami, wala dai na wala na kiya wala mala ai ba ubanka ba ne yasa ni a makaranta, so na daina zuwa, ko kawai ka tashi shikenan kaya asara, ba inda kuma zaka samu wannan ilimin sai gurinsa. To haka ɗalibai masu ladabi za su yi haƙuri da ƙasƙancin neman ilimi. Ai za ka nemi ilimi sai ka yi haƙuri da ƙasƙanci. Mu da girmanmu na an kwakwaɗa mana itace, kuma wallahi ba laifin komai muka yi ba. Kuma ni shugaban ɗalibai ne, ba taɓa yin shugaban ɗalibai ba iri na shekara 3 a jere, kuma limamin makaranta. Larabawa za su dudduro daga Saudiya daga waye, ni ne limamin makarantarmu. Ma ko ni ɗan boko in ya tashi wulaƙanci kawai da gemu mutum da mu masu addini ba ku sai Ingilishi ba, saboda haka kowa za a kwakwaɗa min itace. Shi bismillah. Yanzu da bayan in ba yanzu da nake faɗa ba kai ka sani. To yanzu irin ɗaliban zamani za ka yi musu, kai uban kai da kanka za ka bar ga mashin. Akar makalla ban gane ba, to in ma dai za a yi dukan a yi da kaza, ina ruwanka? Wallahi ƙyale shi, tarbiya ka kai shi. Shi sa ka ga ilimin ba albarka. Ku iyaye ba ku nema ma iyayenku yadda za su samu albarkan ilimi ba, saboda mai ba da ilimin shi ma ba kowa ba ne. Kuma iyaye ku kun ɗauka kuɗin da kuke bayarwa wata tsiya ce, nawa ne? Shi yasa nakan yi challenging duk wani iyaye, kuɗin da kake ba malami a wata, ni na ɗauki nauyin baka, amma ni abin da nake so shine kullum ka zo ka yi min dariya ka tafi, gobe ka dawo ka sake min dariya, in wata ya zo ka zo mu baka abin da kake ba mu. Nawa ne? Za a je ana biyan 150,000, 200,000 da tangwa da haƙuri. Ka gaya min makarantar islamiyyar da ake biyan 10,000. Shi sa abubuwan duk suka rikice a boko. ‘Ya'yayenmu daƙiƙai, ya gama makaranta ba zai iya rubuta application ba, in ma ya rubuta sai ka kama errors daban-daban. Ilimi ya riga ya lalace. So ‘yan uwa, mu koyi ladabi. Wallahi wannan aya tana ɗaya daga cikin aya Da take jan hankali na game da lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abasa ya ɗaura fuska, wata walla ya juya baya, saboda me? An ja'ahul a'ma. Kawai dan makaho ya zo wurinka ka sanar da shi addini, dan ba mai kuɗi ba ne, dan ba mai mulki ba ne, dan ba shi ba kowa ba ne. A'a, bari mu karanta wannan sai mu tsaya akai. Yace abasa wa talla kalaha annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi wajhihi wa a'rada. Annabi ya daura fuska, shine kalaha, gintse fuskarsa, wa a'rada, ya kawar da kai, an ja'ul a'ma, saboda makaho ya zo masa. Ai bi sababi muji'il a'ma ilaihi, a dalilin makaho ya zo gare shi. Wa sababu nuzuli hadhihi sura, dalilin saukan wannan sura, anna qauman min ashrafi Quraish, akwai wasu manya-manya cikin shugabannin Quraishawa, kana inda nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, da suka zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa qad tami'a fi islamihim, Annabi yayi kwaɗayin su musulunta. Fa aqbala ilaihi rajulun a'ma, sai ga wannan makahon mutumin ya nufo Annabi, wa huwa Abdullahi ibn Ummi Maktum, shine Abdullahi dan gidan Ummi Maktum, wa kana min khiyaris sahaba, wanda kuma abin mamaki yana daga cikin zababbun sahabbai, domin yana cikin ladanan Annabi. Annabi wani lokaci yakan bashi riƙon gari in zai je yaƙi ko in zai yi tafiya, yakan ce da shi ya kula da gari, kuma makahu ne. Fakariha sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya kyamaci an ya qata alaihi Ibnu Ummi Maktum kalamahu, wato ya kyamaci Abdullahi ibnu Ummi Maktum ya zo ya yanke zancen da yake yi da wayannan manyan arna. Fa'arada anhu, shi kuma Annabi sai kau da kansa, bai ba shi hankalinsa ba. Sai Allah ya ce ya zai haka, dan me zai daura fuska? So kai ma ka koyi irin wannan usulubi, mutumin da kake ganin girmansa kar ka zo kai mai magana gatsau, ka saka miki ya wallahi ka miki gatsau, ka zo kai wa mutum magana, ko mutum yau babansa magana gatsau, ko kai wa mai gidanka magana gatsau, ko kai wa malaminka magana gatsau, ba daidai ba ne. Mu koyi ladabi. Ƴan uwa, ku yi haƙuri, shi karatu wani lokaci babu daɗi. Kaga wannan kujerar, wani lokaci malami in dai yana tsoron Allah da gaske yake karantarwa, to wani lokacin ya zauna kansa yake wa ruɗu-ruɗu, ya faffasa kanshi, ya gaya muku gaskiya. Kai in baka san shi ba sai ka ɗauka da kai ake yi, wallahi kuma da kanshi yake. In dai malamin Allah ne zai faɗi aibi ko yana yi. Ina fata kun fahimta. So Allah ka yafe mana. So ina ganin lokaci ya riga ya yi saurara dama minti 2 ne ko? Ne abin da yake min daɗi da tafsirin safen nan shine ba kwa tambaya, kuma ba wai ina gaya muku ku yi ba ne ba. Saboda ba za ku zo ku haɗa ni da aiki ba. Yawa banni yanda na tsaro karatu na in yi karatu, ka tattara tambayan ka kai wani guri can sa an sa maka. Ni ba za ka zo ka sa in zo in faɗa abin da ban sani ba ka zarge ni, banni in ji da ɗaya. Ba wani akar makallau, ba wani ladabi. Yanzu inda wani zai ɗaga ni wallahi ba za ka yi tambaya ba. Ai na sai na riga na faɗa da kafin yi wannan maganar ne wallahi zan ansa, amma yanzu na yi wa kaina gandagaki. Abu ɗaya zan ansa, tambaye na abin da na karanta maka. Ban fito ba sai da na shirya. Yawa yanzu tun da Ramadana ya kama a kafin nake kwana, duk kai ka san gidana, duk gurin kwanciya na littattafai na ne haka, a cikinsu muke kwana muke tashi. Yawa so yanzu kana tambaya na in na riko na abu ma ban tuna ba sai in ce gobe zan dawo. Amma na manta ina sahur sai na ji kiran sallah, a wannan ka je ka tambaye su Malam Sani da Allah ka yi haƙuri. So Allah Ubangiji ya yi mana jagora. Bayi da Allah yake wa baiwa da yantarwa a wannan wata, Allah ya sa dukanmu muna ciki, da iyayenmu da iyalanmu da matayenmu. Sannan yan uwa, ina amfani da wannan dama ga mazaje, dan Allah ku kyautata wa mata, ku yi haƙuri da su. Duk wanda yake da yaro, ya kake da yaronka? Haƙuri kake da shi, ko ba haka ba? To dan Allah ku yi haƙuri da mata, suna da alkhairi da yawa, musamman a wannan watan. Aikin da suke yi, inda mu za a ɗora mana za a samu matsala. Ku dubi zafin da ake yi, Wasu na cikin kicin a gindin wuta, in suka dafa abinci dan Allah ko bai yi daɗi ba, ka danne ka haɗe ka ce kai, kin kwana biyu biki girkin da ya haɗu ba irin wannan, in ba dan gishiri da ya so ya ɗan yawa kaɗan ba, amma alhamdulillah. To gobe sai a kiyaye. Amma jiya ta yi daidai, shekaran jiya ta yi daidai, shekaran jiya wancan ta yi daidai, shekaran jiya wancan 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 ta yi daidai, yau ta yi kuskure. Duk wancan alheri sai mu rufe ido kawai, ce wani irin iskancin banza ne, shegiya yar matsiyata, a gidanku ana cin irin wannan ne. Kanka kake wa illa fa. Ku ya kuri abin da yasa nake gaya muku, saboda mu wa shahida shahidu min ahliha ne. Yawa duk mai mata ɗaya ba zai gane wannan karatun ba. Kai mai mata biyu ma kwalelansa wallahi ba zai gane wannan karatun ba. Mai mata biyu duk ba zai gane wannan ba. Sai ran da ka matso kusa da ni, ga wani can a waje yana dariya, da ka matso zan matsa, amma kan je kuma a matse ni. Abin da makaranta ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Inda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Allah ya fi mana. Allah ya sani kowa a nan yana da bukatu, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alkhairi. Allah Ubangiji ka iya mana abin da ba za mu iya ba. Allah ka biya mana basussukanmu. Allah ka gafarta wa iyayenmu. Allah ka taimaki mu. Sani mai hula. Oke, to an ce oke, an ce akwai Malam Sani mai hula wadda memba ne na masallacin nan da ya ta rasu da daddare. So ina ganin ƙaramin yarinya ce ko? Yawa, to za a yi jana'iza da safe a gidansa kenan ko? To muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa ta cikin kafalatu Ibrahim. Allah ya sa ta zama mai ceto. Su kuma Allah ya ba su haƙuri. Allah ya albarkaci zuriyarmu da 'ya'yayenmu. Wa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Babu.